Tsoron talauci kuna danna maganan Allah saboda shugabanni su yarda da ku. Ku daina, ku daina. Al'umma suna jin jiki game da haka, saboda wallahi da malamai sun tsaya inda aka tsayar da su. Wasu fa, ban ce duka malamai ba, saboda su ba wanda ma kila suke da damar su faɗa ba a bari sai a ji a lalata su. Wayanda suke so su taci da gwamnati, su kullum dai su samu kusanci da gwamnati. Kusancin nan a'a, me ke damun al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Babu. Menene ajandan malamai da suka hau mimbari suka ce a zabi shugaban kasa? Na taba faɗin wannan maganar shekara 2 da suka wuce. Na ce idan malamai za su yi amfani da manabir su yi magana akan a zaɓi wani, to kuma aka zalika malaman nan su zauna dukkaninsu su isu su zo su fito da ajanda mai suke so a yi ma musulman Najeriya. A businessman da ya ba da presidential candidate ko gubernatorial candidate ya ba shi biliyan 1, haka kawai ya ba shi biliyan 1, ba so yake in ya zama shugaban kasa a ɗaga mai kafa wasu policies su yi favoring business ɗin shi ba ne? Kai ka taɓa ganin businessman da ya fitar da biliyan 2 ya yi contributing to campaign na gwamna ko na shugaban kasa haka kawai saboda yana so ya shiga aljanna? Saboda in ka samu mulki ka ba shi dama ko dai ya ce ga wayanda zaka ba minista, ko kuma ka zo da wasu policies da za su yi favoring business ɗin shi. To ku kuma malamai wasu policies kuke so a zo da zai favoring al'umma ba ku ba, wanda ba sai ba kujera haji ba, wanda ba kwangila ba, wanda ba kaza ba. Wane irin ajanda ne ku kuma da kuka ci a zaɓi shugaba? Wane irin ajanda ku kuma kuka tsara ma shugaba na al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba naku ba? In aka ce ba laifi ba ne kun faɗa saboda ra'ayi ne, to kuma menene ajanda a jero mana? Kun gane? Kamar yadda 'yan kan suke da ajanda. Kujera a jera irin menene malamai ku kuka fi kowa sanin abin da yake damun al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku kuka fi kowa sanin wani irin matsala musulmai da musulunci ke ciki. Sai ku yi list, sai ku zo da matsalolin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku ajiye, shine bargaining power ɗinku. Eh to mu za mu au minbari a zaɓe ka ko, to amma idan ka samu mulkin nan mu kuma za mu zo da ajandan musulunci, gashi na sa hannu ta yanzu nan, ka sa hannu mu ma mu sa hannu. Idan kawo kujera ka ci, congratulation da za mu yi maka muka zo Aso Rock Villa, za mu zo maka da kofi ɗin nan mu tuna maka cewa ga abinmu nan, babu ɗaya daga cikinmu da yake son kwangila al'umma annabi. Ga abubuwa nan a fitar da policies na riba, musulmai ba za su iya ba. Ga maganan insurance, ga maganan pension, ga maganan duka policies da za a fitar da sai ka same su da riba. Riba bala'i ne, duk wanda yake hulɗa da riba yana cikin bala'i duniya da lahira. To wanda irin abbasa malamai suke yi da za a ce yau mu musulmai a ba mu option, a ba mu option. Pension, kuɗin pension, irin businesses da ake yi da shi, wasu abin da yasa ba sa so su yi kenan, wasu businesses ake yi biriwiri ko wane ne, a baka dama ka cike form, kai baka yadda a yi kaza da kuɗinka ba, sai a ware kuɗin masu son tsarki a cikin arzikinsu. Wannan abin bai yiwuwa sai da policy, bai yiwuwa sai da policy. Kun gane magana na? Ba abin da zaka tashi bare ka faɗa sai da policy. To wannan kuma policy ɗin ba za a iya pushing ba sai 'yan majalisu da 'yan daktawa da malamai dukkaninsu musulman cikinsu sai sun zauna ajandarsu ya zama na musulunci. Ya za a yi ba wai a kashe kafirai ba, amma ya za a yi a gwamnatance musulmai a kare musu hakkinsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Kun gane? Wannan shine fikira, wannan shine ya kamata malamai su ringa faɗi idan suka ce a zaɓi wani. Amma yau ina tabbatar maka ba lallai ba ne, amma yau ƙila wani ajanda ne yanzu na aka jera ga abin da muke so na policies, wanda idan aka yadda aka samu aka ajiye wannan policies ɗin, nan da shekara 100 musulmai ba su da wannan matsalan kuma, saboda an riga an shigar da shi cikin constitution, tunda da ita ake aiki a Najeriya. Ba nan ina muke aka hana ku ajiye gemu saboda za ku shiga force? Ina muke? Ina muke? Duk da a military an ce akwai za ka iya requesting a barka ka ajiye gemu. Wani soja ya taba gaya mu, ya ce yana sai ajiye gemu, ya taba requesting saboda ana on religious ground ana iya bari, ban sani ba.
Amma wani soja baki da baki yake gaya mu, ya ce amma ko san da ya rubuta musulmi ne ogan nashi yana shi. Saboda ba mu da ajandar musulunci. Mu kawai wato muna kallon nan da wata ɗaya, nan da shekara 4, 2023 me za a samu daga nan zuwa, wa yake kallon nan zuwa shekara 50 menene, wani irin musiba musulmai za su shiga. Kullum fa mu we are only looking at 4 years. Menene zai faru nan da shekara 4? Musulmi yana shugaba nan da shekara 4, bayan shekara 4 wane ne zai zama shugaba? Sannan shi musulmin da yake shugaba, wasu policies ko ta yi maka aka ajiye da zai amfanar da musulmai, wanda koda wanda ba musulmi ba ya zo ya hau karagar mulki bai isa ya juya shi ba. Kun gane magana na? Wannan shine fasan al'umma. Wannan shine ka cire kanka daga equation, saboda ka yarda kana iya mutuwa gobe. Ba lallai ba ne ka gan cin gaba wannan abun, amma dai ka ajiye ma al'umma alkhairi. Mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nasi amwatu. Imam Shafi'i ce wasu sun mutu amma kyawawan halayyansu ya sanya su suna raye, waɗansu kuma suna raye amma saboda muganyen halinsu sun zama matattu cikin mutane. To wanne ne muke so mu zama? Wanne ne muke so mu zama? Wato adalcin nan, Allah ya sa mu cikin masu yin adalci. Dan Allah ku ringa kallon al'umma Annabi Muhammad, ku daina kallon abin da zaka samu. Dan Allah mu ringa kallon al'umma. Haka na faɗa maganar Zamfara, haka na faɗa. Ku yi haƙuri. Shi yasa ba ko ina nake karatu ba. Kun gane? Ba ko ina nake karatu ba. Wallahi ba kowane masallaci nake karatu ba, saboda bana ƙarƙashin ƙungiya. Amma gaskiya za a faɗe ta, alƙawari ne. Allah zai, yau ina iya fita daga masallacin nan na mutu yanzu nan, Allah zai tambaye ni. Babu wanda zai ba da aljanna ko wuta, babu wanda zaka ce duk fa abin da kake tunani tsammani ne fa. Kai karin faɗa kaza, kila shugaba zai bani kwangila, kila ne fa, amma kai ka san tabbas zaka mutu kuma Allah zai tambaye ka. To dan me yasa abin da baka da tabbaci akan shi zai hana ka faɗin gaskiya da zai tsirar da kai akan abin da kake da tabbaci akan shi? Duk wani shugaba da kake jin tsoron faɗin gaskiya saboda kana tsoron kana hana ka appointment, wannan fa kana tunanin kila zai mai da ni minista, kila zan zama DG, kila zan zama kaza, kila fa kake faɗa. Amma mutuwa kam da hisabi ka san tabbas sai an yi maka. To don me yasa zaka tafi akan kila abin da baka da tabbas akai? Shi yasa na faɗa, wallahi al'azim, kuna gani da shugaba ba musulmi ba ne, da minister of defense ba musulmi ba ne, dan Zamfara ba ne, malamanmu sun fi kowa hawan mimbari su ce ana kashe musulmai. Tabbas sai sun ce a cire minister of defense da inyamuri ne ko Bayarabe ne. Ƙarya nake yi, al'umma annabi? Ƙarya nake yi? Yau ɗin nan da minister of defense ba musulmi ba ne, ɗan Zamfara ba ne, malamanmu za su hau kan mimbari